Sashi a record ne.
To, nan bakin titi ɗin na garin Zuma Rock, hanyar garin Madalla, wanda yana ɓangaren dutsen kuma ta nan express zabi, kuma kowa ya san ita wannan hanya. Wannan ita ce dutsen Zuma Rock, kuma dutsen da za mu yi magana a kanta, wacce take jikin ₦100 a da, wanda a zuwa yanzu zamanin mulkin Goodluck Ebele Jonathan an cire ta a jikin ₦100. To, wannan ita ne dutsen. Dutsen akwai abubuwan sirri da yawa kanta da bayanai da za mu yi akan wannan dutse. Ku biyo mu dai insha. Wannan dutse dai da ake kiran shi dutsen Zuma Rock, dutse ne wacce akwai surutai da yawa da ake a kansa da ƙire da sauran maganganu na mutane. Akwai masu cewa wannan dutse na dutsen Zuma Rock ba a raɓansa kuma ba a kusantanta. To, wannan magana ba gaskiya ba ne, don hatta a jikin dutsen akwai bishiyan kashu, sannan kuma akwai tsofaffin gine-gine waɗanda suka rurrushe, wanda an yi su da kuma za mu yi bayani akan waɗannan duwatsu. Wannan bishiyar ɗorawa ce da kuke gani, kuma wannan shi ne dutse. Dutse ce wanda tana da bala'in tsawo da nisa da faɗi da komai. In ka biyo arewa, wato ka baro Madalla ka kama hanyar da ya tafi zuwa Kaduna Road, Tafa waye, to za ka yi tafiya aƙalla na kilo 10 kafin ka daina ganin wannan dutse da ake kiran shi dutsen Zuma Rock, wato dutsen Abuja. Yayin da in ka taho kuwa daga ka kama hanya ka tafi hanyar Abuja, to za ka yi tafiya aƙalla na kilomita 300 kana iya ganin wannan dutse ɗin. So dutse ne mai ban mamaki. Ta za ka yi wani tafiya haka bi wani lungu, amma da ka ɗaga kanka za ka hango ita wannan dutse wanda ake kiranta da dutsen Zuma Rock. A shekarun baya wannan dutse ya taɓa yin aman wuta shekara kamar 20 da suka wuce. Sannan shekara 5 da suka wuce zuwa 6, wanda ya daidai da 15 12 December, shi ma wannan dutse ya fitar da wuta a saman shi lokacin ana ruwan sama, amma shi wuta yana ci a saman wannan dutse ɗin. Wannan shine garin da yake gefen wannan dutse da ake kiran akwai garuruwa da yawa, Gauraka, sai garin da yake jikin dutsen da sauran wasu garuruwa. Sannan akwai wani gida ta ɓangaren dutsen nan wanda za mu hasko muku, shi ma yana can ƙasa. Shi wannan gida duk haske, duk yanda gari ya haske, gidan duhu ne. Wanda wasu suna ta surutai cewa akan gidan secret society da me. Shi ma wannan gidan mun shiga mun yi bincike akan shi. Abin mamaki a wannan dutse, akwai wani kogo a cikin wannan dutse da ake kiran shi da dutsen Zuma Rock. Ita wannan kogo akwai kujera sassaƙen dutse har guda biyu a cikinta. Sannan akwai abubuwan ban mamaki a cikin wannan dutse wanda mutane sun sha, akwai ƙarairayi da wanda ake akan dutsen nan, kuma akwai maganganu waɗanda ake sayi akan dutsen nan. Wannan yasa har muka ga muhimmancin mu je mu yi a unguwan garin, wanda wani gari ake kira hakimi, wato dagaci da sauransu, duk mu ga muhimmancin mu gana da su ko mu gana da su domin mu ji wai haƙiƙanin ita wannan dutse menene a jikin wannan dutse. To, kan mu tsawaita muku, wannan shine kashi na ɗaya, kuma bayani in short na cewa za mu fitar muku da waɗansu abubuwa na ban mamaki a cikin wannan dutse wanda ake kiran shi da dutsen Zuma Rock, wato dutsen Abuja. Ga wani gida can kuna hango shi daga nesa. Wannan gida ita ce gidan da nake magana a kai. Bari muku zoom ɗin shi. Gidan da duk haske, haske baya ratsa wannan gida. Amma wasu labarai sun tabbatar cewa wannan gida ba gida ba ne na mafiya ko wani abu, don da daɗewa an taɓa ba da kwangilar wannan gida ɗin domin a gyara shi. Wannan dutsen duk lokacin da ka hau kanta za ka dinga ganin iska yana kaɗawa da abun ban mamaki. Duk lokacin da ka kanka kowa domin kallon wannan dutse, za ka ji tamkar zai faɗo maka a ka. Dutsen mota tana tafiya mai nisa ta ji kamar dutsen ta ƙi wuce shi. Tafiyan da ya kai aƙalla kilomita 4 ko 3. Sannan a gefen dutsen ga jami'an tsaro can nuna su da daɗewa sun taɓa barin wajen, amma sun dawo, wanda suna bayar da gudunmawa ba da duba hanya da duba wanda suka zo da wani abu mara kyau ta hanya a dutsen Zuma Rock. Dutse ne dai wanda ba a iya hawansa, ba mai iya hawan da hannu ko da wani abu. Ba tun da aka samu rahoto ko labarin wannan dutse, tun da aka san shi, ba a taɓa samun wanda ya taka wannan dutse ya hau shi ba da hannu ko da igiya ko da wani abu. Don dutse ne da ya gagara ya hau, kuma ba zai hau ba ga masu hawansa. Dutsen Zuma Rock. Sannan akwai wani waje a jikin wannan dutsen wanda yake kama da kan mutum, kamar design ne na kan mutum.
A jikin wannan dutse wanda ta fuskar shi ne ma aka ɗauka aka sa a jikin kuɗi ₦100 a da. Sai dai an taɓa kafa tuta akan wannan dutse, kuma tutan ta daɗe tana aiki, to amma yanzu sanadiyar rana da waye tutan ta ruɓe. Sannan akwai bishiyoyi a manne a jikin ita wannan dutse. In za ka yi hangowa, za ka hango bishiyoyi 'yan mutsi-mutsi wanda ba ƙananan bishiyoyi ba ne, manyan bishiyoyi ne, amma sanadiyar nisan dutsen ake ganin su a matsayin ƙanana. An taɓa hawa wannan dutse da helicopter, wanda dalilin yasa aka kafa ma tuta ɗin a kan shi, amma bayan wannan ba a iya hawan shi da wani abu in ba da hanyar jirgin sama ba. Naku a koda yaushe, Ahmad Salisu Shamarzali, wanda aka fi sani shi da It is a Journalist. Za mu fitar muku da manya-manyan abubuwan ban mamaki na wannan dutse. Mun ɗan wannan short ɗin bidiyon ne domin mu ji ra'ayoyinku da comment ɗinku da waɗansu rahotanni ko waɗansu labarai da ake baku dangane da wannan dutse. Wannan labaran da aka baku za mu yi amfani da su don mu binciko mu ji haƙiƙanin haka ɗin. Da haka kawai duk lokacin duk wanda yake da wani abu labari, a misali an ce a jikin dutsen akwai wani kogi ko akwai wata mai ƙwarya, akwai wani abu dai haka, to ku rubuta mana shi a ƙasan comment na wannan bidiyo namu. Mu kuma da mun ga wannan rahoto naka, za mu yi ƙoƙari mu ɗauke shi, mu yi bincike a kan shi, sannan mu fitar muku da sakamako mu sa muku a wannan channel namu mai suna Hausa Top Artist. Kada ka manta dai, muna faɗa muku kuma tare da nana faɗa muku, in kai baƙo ne a wannan channel ɗin namu, ka danna mana subscribe, sannan da alamar